Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Wata bahaguwar rayuwa mai ban mamaki ta soma yi cikin gidan, wadda ko cikin mafarke-mafarkenta bai taɓa biyowa ta irin wannan bigiran ba. Zainab ta zama tauraruwa mai wutsiya cikin gidan. A zahiri idan ka yi nazari da tsinkaye da ba za ka kawo ita ke sarrafa lamuran gidan ba, sai dai ga duk wanda ya taɓa katari da faɗawa halin da Sumayya ke ciki, tashin farko zai fuskanci inda zaman gidan ya sanya gaba. Ta ba wa asiri amanna, kusan shi ya zame mata jagoran zamowarta mata ga Muktar. Baya ga haka mace ce mai tsananin kissa wadda ta cakuɗa ta da asirin take matuƙar tasiri kan Muktar ɗin. Cikin salo da sanabe za ta ba shi umarni kai tsaye za ya aiwatar, wanda idan kai da kake gefe ka kalla za ka yi zaton tsabar iya biyayya ce da iya zama da miji. Sai dai ina, sam ba haka abin yake ba. Asiri ke yawo kan ƙirji da ƙwaƙwalwarsa. Dukkan wani lamari da ikon sarrafawa na hannunta. Abu guda da ɗaya tak da ya yi mata karan tsaye cikin tafiyar da aikinta shine Sumayya. Kasa mai da ita ƙarƙashin mulkin mallakarta, wanda hatta su Yaya Yohanasu yanzu na ƙarƙashin ikonta, suna jin zafin yadda take mukusan mulka su, amma ko da kuɗi ba sa iya su yi ƙorafi ba, sai dai a bayan idonta su yi ta zage-zage da ƙorafi, iyakarsu kenan. Abu guda da ta fuskanta shine Sumayyan ta lazumci karatun Alƙur'ani. Alwala ta zama abokiyarta, Ƙur'ani ya zama abokin hirarta. Ko da wani abu ya tsorata ta, to abu na farko da ke fitowa bakinta shine Subhanallah ko Bismillah. Ba ta mantawa akwai ranar da aka kawo mata yaronta da ta haifa da Bashir, wato Nafi'u. Yaro ne maras ji sosai, suka ɓata wa mahaifinsa tarbiyyar yaro, tunda yanzu haka yana hannun maman amarya, wato mahaifiyar Zainab ɗin. Yana wasa da macijin roba, daidai fitowar Sumayya ya wurga mata shi, wanda sam bata ma kula da yaron na gurin ba. Sosai ta tsorata, amma abin da ya fara fitowa daga bakinta shine Bismillahirrahmanirrahim. Daga haka ta shige. Zainab ɗin na taya ɗan nata dariya yadda ya tsorata Sumayyan, kallo ba su ishe ta ba. Kusan babu wanda ya san halin da take ciki banda Anty Dije, ita ma dan tana ganin ita ɗaya da hankalinta bai kai mizanin sarrafa matsalolin irin waɗannan ba. Ita dai tana iya amfani da shawararta kuma ta ƙaruwa tare da ganin nasarori, duk da a yanzu ta tattara lamarin Muktar tana biye shi da addu'a. Sau tari wani lokacin ko ganin fuskarta baya son ya yi, abin da ya fi ɗaga mata hankali kenan. Wasu lokutan kuma sai ka gan shi kamar ba shi ba, ya koma mata yaya Muktar ɗinta. Duk abin da ta gani tana ɗora shi ne a kan mizanin nan da Hausawa kan ce aure ibada ne, ta yadda kuma ta yadda kuma ta yi imani da hakan ne, don sau tari Anty Dije na maimaita mata wannan kalmar. Su biyu ne zaune cikin falo, kowa na sabgar gabansa. Sumayya na guga saboda soket ɗinta ya lalace ya tilasta mata fitowa falon don yin gugar, yayin da Zainab ke zaune saman kujera ƙafa ɗaya kan ɗaya kamar yadda ta saba zama kenan cikin izza da nuna ita wata ce. Gama share falon da mopping ɗinta kenan ta zauna don ta huta.
Duk wanda ke da girki shi ke wannan aikin. Ba laifi Zainab ɗin na da tsafta daidai gwargwado. Sallamar da ake zabgawa daga harabar gidan shi ya ja hankalinsu. Zainab ce ta miƙe tare da ajiye remote ɗin hannunta ta buɗe ƙofar ta fita. Fadima ce ita da Jamila ɗiyar Yaya Yohanasu. Bakinsu a washe suka soma takowa zuwa inda take. Ku tsaya daga nan da Allah, ku cire takalmanku, kada ku ɓata mutane waje, yanzu na gama mopping. Da fari Jamila ta yi dum, amma ganin Fadima ta tsuguna ta cire nata ya sanya ita ma dole ta cire. Juyawa ta yi fuska a cunkushe, su kuma suka bi bayanta. Zama ta yi kan kujerar ta mai da ƙafarta yadda take. Suna shirin zama kenan saman kujerar da sauri ta ce, "A'a da Allah ku zauna a ƙasa. Ai kafet ne. Idan kuma ba ku iyawa ku tafi can ga nata kujerun can ku zauna a kai." Tsabar ƙin da suka yi wa Sumayya suka gwammace zama a ƙasa. Suka gaida ta, ta amsa da ƙyar. Ko kusa ba su dubi Sumayya da ke guga ba. Haka su ma ko ƙurar da ta kwaso su ba ta kalla ba. Dama yaya ce ta aiko mu gun Yaya Muktar, in ji Fadima. Wani kallo ta watsa musu. Bacci yake yi, ku faɗi saƙon sai na gaya masa idan ya tashi. Shiru suka yi don sannan suka dubi juna alamar ba su son faɗa. Hakan ya sa ta dube su kai tsaye. Sai ku tashi ku koma da saƙonku ko kuma wadda ta aiko ku ta zo da kanta. Yaya Yohanasu suka faɗa tare da mamaki. Eh, ita ɗin fa, ita ɗin mana, to meye? Kun ga ku tashi ku bani guri da Allah. Mutane sai shegen bumbinin tsiya haba, ta faɗa tana jan tsaki tare da mai da kanta gurin TV. Zuciya ce ta zo wa Jamila wuya bayan sun miƙe sai ta kasa shiru. Ke ma halin Fa'izan gare ki? Lalle akwai butulu a duniya da yawa. To wallahi bari ki ji, baki isa ki shiga tsakaninmu da ɗan uwanmu ba. Wallahi. Kallon banza ta yi mata sannan ta saki murmushi tana kaɗa ƙafa. Ha ha, yaro man kaza. Ƙuruci dangin hauka. Ke za a gaya wa wannan a mahaukacin? Idan kika saki bakinki ya ƙarasa wallahi sai na tashi na tsintsinka miki mari na kuma tattaka ki na ga wanda ya tsaya miki. Ganin yadda ta yunƙura kamar za ta sanya musu duka ya sanya Fadima ta janye ta suka fice. Jamilan na caccika baki tana cewa ai umman za ta zo na ga uban da ya isa ya hana ta ganin ɗan uwanta. Mata duka sai shegen butulci, duk wadda ka yi wa rana sai ta yi maka dare. Ita kam Sumayya na gefe bata ce ku ci kanku ba, bata ce ba balle ta ɗago ta dubi abin da ke faruwa. Tana jin Zainab ɗin na ci gaba da bambaminta mai kama da jirwaye da kamar wanka. Ni wallahi babu wata 'yar miji da za ta shiga rayuwata tunda ba ita ke aurena ba. Idan da can an saba muku to ni wallahi ba zan lamunci a dinga tatse min miji ba. Ita dai ko kallo bata ishe ta ba. Cikin haka Muktar ya fita sanye da doguwar riga jallabiya. Ke da wa haka? Ina ɗaki ina jiyo ki. To masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba daga inda muka tsaya cikin wannan littafi na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Hukuma ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a kaɗa mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.